Kanin labaran da muke ɗauke da su. Akalla mutane 11 ne hare-haren masu iƙirarin jihadi suka kashe a ƙarshen mako a iyakar Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso. 'Yan adawa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun yi watsi da sakamakon zaɓen da ya ayyana shugaban ƙasar a matsayin wanda ya nasara. Hakanan za ku ji cewa wata mahaukaciyar guguwa ta yi sanadiyar lalata wutar lantarki a ƙasar Australia. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mutane 11 ne aka kashe a hare-haren da ake kyauta zaton masu iƙirarin jihadi ne suka kai a ƙarshen mako a wasu ƙauyuka biyu da ke kusa da iyakar Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso, kamar yadda ma'aikatar tsaron Nijar ta sanar. Harin da ya zo ne a daidai lokacin da jami'an tsaron Nijar a ranar Juma'a da ta gabata suka kai hare-hare ta sama da kuma ta ƙasa, wanda ma'aikatar ta ce ya lalata hanyoyin sadarwar 'yan ta'addar. Sanarwar ta kara da cewar soja ɗaya rasa ransa yayin da wasu biyar suka samu raunuka a ranar Juma'a bayan da motar da suke sintiri da ita ta taka nakiya a garin Auru mai tazarar kilomita 70 daga Yamai, babban birnin ƙasar. Sojoji da fararen hula da dama ne suka rasa rayukansu a sanadiyar hare-haren 'yan bindiga a Burkina Faso a cikin mako guda, kamar yadda majiyoyin tsaro da na mazauna yankunan da abin ya faru suka shaida a kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Majiyoyin sun ce daga ranar Lahadin makon da ya gabata kawo yanzu, aƙalla hare-hare huɗu ne aka kai wa dakarun sojojin ƙasar, wanda ya sanadiyar mutuwar da dama daga cikinsu, musamman a arewacin ƙasar. Wata majiya daga yankin ta ce wasu gungun 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai sun kai hari a sansanin soji da ke Nauna a shiya arewa maso yammacin ƙasar a ranar Asabar, inda sojoji da fararen hula da dama suka rasa rayukansu a artabin da aka yi a tsakanin ɓangarorin biyu. Wato dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali, MINUSMA, sun kammala ficewa daga ƙasar a jiya Lahadi, kamar yadda yake ƙunshe a cikin sanarwar da majalisar ta fitar. A ranar Asabar ne dai dakarun suka miƙa sansanoninsu biyu na ƙarshe da ke hannunsu a Tumbuktu da kuma Gawo ga jami'an sojin ƙasar. Sama da jami'an da ke kula da ɗakunan gwaje-gwajen kimiyya 10,697 ne suka bar Najeriya don neman aiki a wasu ƙasashe. Magatakardar hukumar Dr. Tosan ya ce yanzu haka ma'aikatar lafiyar ƙasar na shirin magance matsalar. Ya ce da zarar an fara amfani da sabon tsarin da ma'aikatar ke shiryawa, zai taimaka wajen sanya ido akan yadda ma'aikatan lafiya ke barin ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. 'Yan adawa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun yi watsi da sakamakon zaɓen da ya ayyana shugaban ƙasar Felix Tshisekedi a matsayin wanda ya samu nasara. Ta cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da suka fitar, 'yan adawa sun ce zaɓen cike yake da kurakurai, yayin da son zuciya da magudi ya mamaye yanayin tattara sakamakon zaɓen, don haka ba za su taɓa amsar sakamakon ba. Sanarwar ta kuma ƙara da cewar ci gaba da ƙirgar ƙuri'u har tsawon kwanaki 6 ƙari kan yadda doka ta tanada keta ƙa'ida ne, don haka wannan ma kaɗai ya isa sakamakon zaɓen ya lalace. Kamfanin sojojin haya na Amurka Bancroft Global Development ya fara tattaunawa da gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya don ƙulla alaƙar tabbatar da tsaro, daidai lokacin da ƙasashen Turai, musamman ma Amurkan, ke adawa da kasancewar sojojin haya na Wagner a nahiyar Afirka. Tuni dai masu fashin baki suka fara zargin wannan kamfani da alaƙa ta kai tsaye da gwamnati, kuma an samar da shi ne don samar da zama, wato don zama kishiya ga Wagner, wanda a yanzu mafi yawancin ƙasashen nahiyar Afirka suka fi aminta da shi fiye da sojojin ƙasashen yammaci. Kamfanin, wanda aka kafa a farkon watan Yulin da ya gabata, na da manufar taimakawa ƙasashe musamman na wato Afirka wajen yaƙi da 'yan ta'adda da sauran ƙungiyoyi masu riƙe da makamai.
RFI.
Wata mahaukaciyar guguwa ta yi sanadiyar lalata turakun wutar lantarki a ƙasar Australia, lamarin da ya jefa gidaje sama da 110,000 cikin duhu. Bayanai sun ce mahaukaciyar guguwar ta lalata, wato ta hallaka wata mata guda bayan da wata bishiya ta faɗa mata, kasancewar guguwar ta rinka tuge bishiyoyi. Hukumar da ke kula da raba wutar lantarkin ƙasar ta ce jama'a za su kasance cikin duhu tsawon kwanaki. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Yanzu kuma bari mu je ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci kuma cikin shiri na musamman wanda zai kokarta wajen bitar wasu daga cikin muhimman lamuran da suka fi ɗaukar hankalin 'yan Najeriya waɗanda suka auku a cikin shekarar 2023 da muka yi bankwana da ita. Nura Ado Suleiman zan jagoranci gabatar da shirin daga sashen Hausa na Radio France International RFI.
Harkokinmu na duniya duk abin da aka yi ba tsira ba.
To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ana iya cewa ƙalubale na farko da 'yan Najeriya suka ci karo da shi jim kaɗan bayan shigarsu cikin shekarar 2023, wadda a yanzu ta yi mana bankwana, shine ƙarancin takardun kuɗi na naira. Biyo bayan shirin sake fasalin kuɗin Najeriya da babban bankin ƙasar ƙarƙashin shugabancin Godwin Emefiele aiwatar, tare da ƙoƙarin ƙarfafa tsarin takaita amfani da tsaba ko takardun kuɗin wajen hada-hada. Lamarin da ya haifar da wahalhalu musamman a yankunan karkara da kuma kasuwanninsu. A ranar 31 ga watan Janairu, wakilinmu daga Sokoto Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da rahoton yadda mutane suka gwammace amfani da sefa wajen hada-hadar cinikayya saboda ƙarancin nairar.
Tun dai bayan da aka fara samun matsalolin cire sabbin kuɗaɗen naira ne wasu 'yan kasuwa a jihar Sokoto, musamman masu gudanar da harkokin kasuwancinsu tsakanin su da 'yan Nijar, suka dawo amfani da kuɗaɗen sefa kasantuwar babu manyan kuɗaɗen naira. Alhaji Rila ɗan kasuwa ne a tsohuwar kasuwar Sokoto, ya kuma ce sabbin dabaru ne suka fito a hankali domin samun mafita.
Idan ka ba da naira ƙasa, shi ɗan Nijar za a a bashi naira ƙasa, kai kuma ɗan Najeriya za a turo maka account transfer. Akwai ɗaiɗaikun mutanen da ke amsar sefa su sayar da kaya ma su canza ta kuma a canza ta da naira. Yanzu dai ma darajar ita sefa ta yi ɗan sanadiyar babu naira.
Ma'ana darajar ta ne ta tashi koko dai ta faɗi?
A faɗuwa ta ita sefa faɗuwa ta yi. Don abin da take 150,000 da ma 60 duk ana sai suwa. To amma yanzu kuma sai zan yanzu in kana da naira kana iya samun ta 900.
Shi ma dai Junaidu ya ce akwai hanyoyi da 'yan kasuwar kan bi wajen biyawa kansu buƙatar gudanar da harkokin kasuwancinsu ba tare da sun dogara kacokam ga naira Najeriya ba, lura da yadda kullum ta kasance dole a yi kasuwanci tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar a tsohuwar kasuwar ta Sokoto.
Kuma ga shi kasuwanci yana tafiya, kuma su kuma baki da ka shigowa in sun shigo sai su kawo sefa, duk ko ta baki naira ka shigowa suna da ɗan naira, yanzu sefa suka an kawo sai su ba su daidai adadin abin da rate. Amma kan sai ɗan gida kake da wanda suka saba ya na baka kaya kai transfer ko ba ka bashi.
Labarin haka yake a wurin masu kasuwancin wayar salula da suka bayyana cewar wani zubin akan ba da kuɗin naira idan ba su isa ba, sai a ciki ragowar da kuɗaɗen sefa.
Kuma a inda na zaga duniya na ga waɗansu.
To ana cikin yanayin fuskantar ƙarancin nairar ne kuma 'yan Najeriya suka tunkari babban zaɓen ƙasar na shugaban kasa wanda aka fafata tsakanin Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar na PDP da kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour, sai kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jam'iyyar NNPP da dai sauran 'yan takara da dama. Bayan kammala kidayar ƙuri'un da aka kada, hukumar zaɓen Najeriya ta bayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya nasara da ƙuri'u miliyan 8,794, yayin da Atiku Abubakar ya zo na biyu da ƙuri'u miliyan 6,984, sai kuma Peter Obi mai ƙuri'u miliyan 6,101,000.
Wanka yana da gida huɗu sai ya kasa baka guda ɗaya.
To makonni 3 bayan zaɓen na shugaban kasa da na 'yan majalisar dokoki a matakin tarayyar ne kuma 'yan Najeriya suka sake fita rumfunan zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun dokokin jihohi 28 daga cikin 36 a ranar 18 ga watan Maris fa kenan. Bayan kammala zaɓen da kidayar ƙuri'u ne kuma sakamako ya nuna cewar jam'iyya mai mulki ta APC ta lashe jihohi 16, PDP ta samu 10, yayin da LP da NNPP suka samu guda-guda.
To bisa al'ada a duk lokacin da zabuka muhimmai kamar waɗanda aka ji suka gudana da yi, ba a rasa ƙorafe-ƙorafen da sukan sanya waɗanda suke ganin an musu ba daidai ba garzayawa kotu. Bari mu fara da waiwayar abin da ya faru kan zaɓen shugaban ƙasa, inda bayan zargin tafka magudi da sauran kurakurai da ɓangaren adawa ya gami da rashin gamsuwa da hukunce-hukuncen kotunan sauraron kararrakin zaɓe da kuma na ɗaukar ƙara, 'yan takarar jam'iyyun PDP da LP, wato Atiku Abubakar da kuma Peter Obi, suka ruga kotun kolin Najeriya, wadda ita ma daga ƙarshe ta tabbatar da nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. A wancan lokacin kuma duka 'yan takarar sun mayar da martani kan hukuncin, inda Atiku Abubakar ke cewa.
Na yi wadai da wannan hukuncin da kotu na koli da suka yi, tunda ba gaskiya ba adalci a ciki. Gaskiya ne, gashi a fili bai da takarda kuma ya yi karya, amma duk da haka kotun koli suka ce su ba su gani ba, kotun shari'a ma ta ce bata gani ba. To shi yasa muka yi Allah wadai da yanke shari'an da aka yi. Abin da ya saura muku, ku ne yan gasan ai, in ba ku yi komai ba haka za a dinga yi muku. Na ba da shawara cewa ya kamata a majalisan ƙasa ta ƙara duba dokokin zaɓe, ta cire duk wani harka wanda zai sa a yi amfani da jama'a, mana a yi amfani da na'urori na ba da sakamakon zaɓe, ba sai mutane ko kuma mutane sun zauna a unit na zaɓe. A'a, kana jefa ƙuri'anka, ƙuri'a tana zuwa straight ga inda ake cewa national portal, kowa na kallo.
Mu dangana sai da lahira, Allah za ba mana gaskiya.
To baya ga hukuncin kotun koli kan zaɓen shugaban ƙasa, hukunce-hukuncen kotun ɗaukar ƙara da na sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnoni su ma sun tayar da ƙura. Ganin yadda a wasu jihohi kotunan sauraron ƙararrakin zaɓen da na ɗaukar ƙara suka karɓe kujerun gwamnoni tare da miƙa su ga jam'iyyar APC mai mulki a matakin ƙasa, kamar yadda aka gani a jihar Kano. Hajiya Naja'atu Muhammad 'yar siyasa ce kuma mai sharhi a kan lamuran da suka shafi Najeriya. A zantawarta da Bashir Ibrahim Idris, ta yi tsokaci kan yadda wasu ke korafi kan yadda suka ce kotuna na karɓe hurumin da kundin tsarin mulki ya baiwa hukumar zaɓe na bayyana waɗanda suka samu nasara a zaɓukan da jama'a suka gudanar.
In ka duba hukunce-hukuncen mafi yawa ana kwacewa ne daga hannun wani fatin, wato a bawa APC, fatin da ke da gwamnatin tarayya.
Wato a karɓe daga hannun 'yan adawa a baiwa gwamnati mai mulki.
Kusan yanzu ni ban yadda cewar adawa ba ce, saboda ƙasar mu ce. Wanda yake gwamna ya ci gwamna a jiharsa ai dan jihar ne. So ba za ka iya ce masa dan adawa ba. Dan ƙasar ne, hakkinsu ne, kuma al'umma sun fito sun yi dafifi, sai a samu dan wani abu, wata ƴar ƙarya, sai a sagala, sai a ce duk zaɓen nan da mutane suka yi, duk dafifin da suka yi, duk yawansu da suka yi, an zubar.
Me zai zama matsayin hukumar zaɓe da kuma talakawan da suke tururuwa domin zaɓin abin da suke so?
In za ka tambayi ɗan Najeriya 1000, guda 1000 za su ce maka babu amfanin ma su je kaɗa kuri'a, babu amfanin su je kotu. Ka gane? Tun daga lokacin zaɓen ma kana gani suna fito da makaroni, spaghetti, waye, taliya, ana ba mutane abin da bai ka. To ina zaɓi? Sai a cusa ka cikin wani matsanancin hali da in aka baka ₦500 za ka ci garau garau ta wannan ranar, sai ka salwantar da abinka. Mutane abin da ya rage wa ɗan Najeriya guda biyu ne sai su zaɓa. Ko dai su fito su ce su wannan abin da ake ba su yadda ba, dan hakkinsu ne, ko kuma su yadda a ci gaba da karkashe mu.
Haka za a yi ta tafiya kenan?
Ai haka za a yi ta tafiya, dan saboda ai shi yanci ba na rago ba ne.
Hajiya Najatu, mun gode sosai da wannan bayani.
To na gode Bashir.
In ka yi faɗa ba ka tsira ba, in ma ka ki faɗan ba ka tsira ba.
To a yanzu kuma wannan shiri na musamman da ke bitar wasu muhimman lamuran da suka wakana a Najeriya zai sake komawa ga ɓangaren tattalin arziki, inda zai yi wahala 'yan Najeriya su manta da matakin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sanar da cire tallafin man fetur jim kaɗan bayan kammala rantsuwar kama aiki, bayan da ya karɓi ragamar jagoranci daga hannun tsohon shugaba Muhammadu Buhari. A wancan lokacin dai, Alhaji Abubakar Mai Gandi Shatima, mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar mai masu zaman kansu ta Najeriya IPMAN, ya yi tsokaci akan wannan mataki.
Mu dai dama shawarin da muke ba gwamnati, kamin a cire wannan fetur yana da kyau a iska cewa matatan Najeriya suna aiki. Sa'an nan kuma ko da ma ana son a yi gaugawan cire shi, to ko da Dangote Refinery ne ya kamata a iska cewa ya soma aiki kamin a cire wannan tallafi. To idan aka ce an cire wannan tallafi, to ko shakka babu wannan mai fa zai yi tsada da yawa, wanda yake za a samu matsatsi a cikin ƙasa.
To daga farashin Naira 180 zuwa kimanin 240 kafin cire tallafin man baki ɗaya. A halin yanzu farashin litar fetur ɗin na kamawa ne daga Naira 600 zuwa kusan 700 ko ma sama da haka a wasu sassan Najeriya. Wannan kenan.
Yara inda na zaga duniya, na ga waɗansu suna ƙin 'yan uwansu, waɗansu suna son 'yan uwa.
To an fara jin jiki biyo bayan janye baki ɗayan tallafin man fetur ɗin Najeriya ne kuma darajar kuɗin ƙasar ta Naira ta karye bayan da babban bankin ƙasar CBN ya bayar da umarnin ƙyale kasuwar canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare ta halinta akan nairar, abin da ya sa daga Naira 473 akan dalar Amurka guda, a halin yanzu canjin ya koma sama da Naira 1,000 kan kowace dalar guda. Bayan ɗaukar matakin ne kuma a ranar 14 ga watan Yunin da ya gabata, Ka Misali ya haɗa mana wannan rahoton.
Majiyoyin suka ce a wannan Laraba bankuna na sayar da dala Amurka guda akan Naira 750 ko kuma sama da haka, yayin da wasu bayanai suka ce kwastomomin sun samu wasu sakonnin imel daga wasu bankuna kan sabon matakin na babban bankin ƙasar CBN. Alhaji Ɗanladi Idris, shugaban 'yan canji na jihar Legas, ya yi mana ƙarin bayani kan halin da kasuwarsu take ciki a yau.
Muna mika Allah al'amarinmu da cewa duk yanda ya zo haka za mu zauna mu runguma abin cewa. Ka tana nan yanzu a 755 haka muke sayarwa.
Matakin na baya bayanan da CBN ya ɗauka ya biyo bayan dakatarwar da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi wa gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele, wanda manufofinsa na kuɗi suka kawo cikas ga masu zuba jari na ƙasashen waje tare da haifar da koma baya ga tattalin arzikin ƙasar.
Mun sau goro mai sankara da zanga mai koren damun mayas.
A ƙarshen watan Disamban shekarar 2023 da muka yi wa adabo, sakamakon wani bincike da aka shafe sama da watanni 4 ana yi, jami'i na musamman da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa, wato Jim Obazee, ya bankaɗo yadda tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya ɓoye makudan kuɗaɗe a asusun bankunan ƙasashen waje guda 593 waɗanda ya buɗe ba tare da izini ba, ciki kuwa har da wani asusu da mai binciken ya ce shi kaɗai ya ƙunshi fan miliyan 543 na ƙasar Ingila. Mai binciken ya kuma tuhumi Emefiele da bin wasu haramtattun hanyoyi cikin dabara wajen karɓe ragamar jagorancin wasu bankuna a Najeriya da suka hada da Keystone da Polaris da kuma bankin Union. Sai dai tuni tsohon gwamnan babban bankin Najeriya ya baiwa lauyoyinsa umarnin shigar da kara kan kagen da ya ce an yi masa.
Da ta gani.
To a yanzu kuma shirin zai waiwayi alhinin da 'yan Najeriya suka shiga a dalilin hasarar rayukan da aka samu a cikin shekarar 2023 da ta ƙare, inda za mu fara da haɗarin jiragen ruwa. A ranar 13 ga watan Yuni, akalla mutane 100 suka mutu bayan da wani kwale-kwale ɗauke da gwamman mahalarta bikin ɗaurin aure ya kife cikin kogin Naija a jihar Kwara. A wancan lokaci, Ahmad Abdullahi, wani magidanci, shine wanda muka tuntuɓa dangane da ƙarin bayani kan hatsarin da ya auku.
An yi wannan biki ne a garin da ake kira Ebu. To mutane Boku da mutane Dakan su ne suka zo wannan bikin. Da suka gama, to jirgin ne ya taso daga wajen. Aka shiga jirgin nan, da jirgin ya taso, akwai wani ice a cikin ruwan nan, bai wuce kamar awa guda ba da tasowansu, sannan jirgin ya buge wannan itacen cikin ruwan nan, kuma ban sani ba suna a lokacin da a cikin dare ne sai jirgin na ya yi.
To a wani hatsarin da ya auku kuma a kogin Benue da ke Najeriya a ranar 29 ga watan Oktoba, mahukunta suka bayar da alkalaman cewa an gano gawarwakin mutane 17 yayin da wasu 73 suka ɓace bayan da wani jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji 'yan kasuwa akalla 100 ya kife. Daga cikinsu kuma mutane 14 kawai aka iya cetowa da ransu. To da haka ne kuma shirin zai tsallaka jihar Kaduna, inda a ranar 3 ga watan Disamba wani hari da sojojin Najeriya suka kai ta sama ya ritsa da mutane da dama yayin da suke tsaka da taron maulidi, lamarin da ya yi sanadin salwantar rayukan sama da 100 a ƙauyen Tudun Biri, kamar yadda za a ji a cikin rahoton da wakilin Aminu Sani Sado ya aiko mana a wancan lokaci.
Mutane da dama ne dai suka rasa rayukansu a harin bom ɗin na jiya. Wasu da suka tsira daga harin sun shaida mini abin da ya faru a lokacin da na ziyarce su a asibitin Barau Dikko da ke cikin garin Kaduna.
Ina daga cikin gida sai na ji wani shu abu ya taho. Ina fitowa kawai na ji bam ya tashi. Na ce me ya faru? Aka ce daga jirgin sama ne. Ina zuwa na ga mutane fartak sun mutu.
Muka ɗauki waɗanda ba su lafiya muka tafi zuwa Buruku. Ba mu kai Buruku ba kuma again na biyu ya sake tashi. Kai mutane da yawa ga suna.